Me kuma ke nema a ofis ɗina?
Dama na shigo ne domin in duba ka da tare baka abinci ne, ce to bari in taya ka da wasu gyare-gyaren.
To lafiya?
Akwai wata muhimmiyar magana da nake so mu yi da.
Ok, ina jin ki.
Dukkanin bugun zuciya kai nake gani.
A'a. Kin ce magana za mu yi, ina jin ki na ce.
Dama na kira Mr. David domin su dawo da wannan baiwa Allah a duba mata fuska. Kuma ya shaida min insha Allahu gobe za su zo.
To yayi, Allah shi kai mu.
Amin.
To sai ki samu ki shiga ki koma bakin aiki ko?
Okay to. Amma dakta.
Amma me?
Ka zama sele. Ka zama sele.
Wa alaikum salam.
Da fatan an dawo lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Sannu da zuwa. Gashi nan dai muna ta fama.
Allah ya bayyana ita.
Ya sa an
Ah, mama?
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ina kwana mama?
Lafiya ƙalau. Lafiya ma? A lafiya ƙalau. Alhamdulillah. Shi an ƙara su. Sun sannu da su.
Hajiya ya firgici?
Kullum tunaninmu ko tana raye?
Insha Allah Hajiya. Tana raye. Ni ma abin da ya dawo da ni kenan, domin hankali na kwata-kwata bai kwanta ba. Shi yasa na ce kawai in dawo saboda in ga wani mataki aka ɗauka akan lamarin.
A halin yanzu, mun sanar da ɗan sandan farin kaya yana bincike a kai daga State CID.
Amma Hajiya, me yasa bara buga gidajen rediyo da gidan TV ba a sanar da su abin da ke faruwa? Zai iya yiwuwa accident ta yi a wurin da ba santa ba. Maybe ta fita daga hayyacinta. Amma kika gan aka sanar da gidan rediyo da gidan TV, kika za a samu saukin sa insha Allah.
Kuma Umma haka ne. Abin da kike tunanin ba zai faru ba, kuma zai iya faruwa.
Sai dai mu gwada yin hakan, ko Allah zai sa a dace?
Ok, bari in sanar da Freedom Radio da Mesa Hausa TV insha Allah.
Ka zama sile, ka zama sile, ka zama sile, ka zama sile. Rashin fahimta yake sa mugun tunani.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sile.
Ka zama sili.
Peanuts.
Kana hutawa kenan.
Ina hutawa Peanut, babban producer.
To masha Allah. Ka san abin da yasa na zo na same ka?
A'a, sai kin faɗa.
Na yi wasu baƙi ne yanzu masu mahimmanci, suna falo suna jira na. Ka zo ka same ni yanzu don Allah ka nutsa kar ka ban kunya.
Baƙi kuma? Insha Allah za ki same ni mai kwantar da kai da biyayya gare ki. Ba zan taɓa abin da zai zubar miki da mutunci ba. Ne ƙoƙarin karewa ballantana kin gaya min.
To shikenan, alhamdulillah, don Allah ka nutsu. Ni zan wuce sai ka zo. Ina jiran ka sai ka zo.
Ka zama sile.
Hai.
Tasi'u na zama mai nasara. Wannan baiwar Allah ta ɗau mu alƙawarin cewa za ta cika mun burina. Gashi abubuwa sai ƙara kankama suke. Ta cire min damuwar wancan da ta gudu ta bani. Anya wannan ba ita bace masoyiyata ta gaske? Allah ya bani abin da zan cika miki burin ki, Peanut, ga kuma soyayya mai daɗi da ke ratsa jinin jikina. Ok, na manta ta ce ta yi baƙi, zan je in gansu, bari in je.
Yanzu ka zama sele. Ka zama sele. Ka zama sele.
Assalamu alaikum.
Allah
Sannan ku.
Barka.
Dan Allah ku ya na bar ku tun ɗazu kuna jira.
Ba damuwa, ai ba wani jimawa kika ba, kuma da yake muna ɗan kallo ne.
Ai ka san celebrities irin ku dole sai ana yi ana ba ku haƙuri saboda kar ku zagi producers.
Au Hajiya, ke ma har da ke a cikin mutane masu zolayen mu?
A'a, ba maganan zaulaya ba ne, maganan gaskiya ne.
To wannan da wani magana ta zo gaskiya to. To alhamdulillah, Allah da ya ba mu sa'a.
Amin ya Allah.
Assalamu alaikum.
Amin.
Wa alaikum salam.
Ranka ya daɗe.
Barka da zuwa.
Barkan ku. Sannun ku.
Tasiru?
Na'am Hajiya.
Ga Ishaq Kano, ga Abdul M Sharif.
Na zama selebo?
Eh, ya aka yi ka gane ni?
Ya ba zan gane ba, waƙa dai yayi trending ya yaɗa duniya.
Haka ne, ni kaina ina Niger ne ko Ghana na fara kallon bidiyon ka.
Waƙan nawa?
Kwarai. Ka yi ƙoƙari sosai. Allah ya taimaka.
Ina godiya.
Masha Allah. To yanzu dai ba wannan ba. Dalilin da yasa na kira ku, sabon series ɗin da za mu fara, script ya riga ku ya fara kira, shi yasa na ce bari in kira ku in sanar da ku, amma dan Allah ku yi haƙuri. Ba a gida ya kamata mu yi magana ba, office, sakamakon ana ɗan gyare-gyare a office, shi yasa na ce bari in kira ku gida.
Ka zama sele.
Sorry, dan Allah minti ɗaya.
Okay. Gaskiya kana ƙoƙari, ci gaba da ƙoƙarin da kake.
Ina godiya sosai da ƙwarin gwiwa, ban taɓa tunani a irin lokutan nan har zan kawo matsayin da zaka ce kaga ayyuka na, ina alfahari da ka.
Ba da Allah ya ba da sa'a.
Hey, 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 Jesus, oh. Mom, wannan yarinya shi da mu barauniya ce? A ce wancan mai yarinyar na yi plug na waya na a wuta, ta je ta cire. Allah ya taimaka na ganta, da shi kenan ta sace min waya fa kenan.
Ai kila ma sata ta yi a wurin da take abin ya faru da ita, wannan muka tsince ta. A ba mamaki sata ta yi musu. Shi yasa wannan abin ya faru da ita.
Dama ita mai ya ce kuma gashi ta fara sata.
Kamar yadda kuke sata ba? Barayin banza, barayin wofi, so nan sha kama ku kuna ɗiba kuna buɗe tukunya kuna satan nama. Ke, wannan kin haɗa kai 'ya'yanki don su tsane ta ko? Wallahi ke, ki shiga taitayanki. Wannan yarinya ba inda za ta je, tana nan. In kun ga ta bar gidan nan kuma kun bar gidan nan. Bari in je in lallashe ta.
Ai ko za ta gudu.
Da waya ta fi sace yanzu ka fi son ta.
Shut up! Big for nothing?
Kana ko tunanin abin da kake faɗa? A'a.
I will sand your face.
Saboda wata ba za ka dukan min iya ba. A'a. Sai dai mu ba gidan.
Kwarai. Bari in je in lallashe ta.
Lalle. Mu za mu bar gida, ita ta zauna. Sai na kashe ta.
Haba mom, kika abin da daɗi yake yi fa yanzu ya fi son wancan witch yarinya a kaina.
Sai na kashe ta a cikin gidan nan.
Kuma ba inda za mu je, muna nan a.
Muna nan. Damuwa ta isa mu bar gidan ne? Ai ba ta isa ba.
Kashe ta za mu yi mom, kashe ta za mu Mun kashe ta.
Ka je ka lallashe ta.
Assalamu alaikum mutanen faɗin duniya, daga cikin gida Najeriya zuwa Nijar zuwa maƙotan Ghana. To nesa fa ya zo kusa. Lafiya uwar jiki.
Ai ni alhamdulillahi, wanda ma suke cewa ciwo na ba na tashi bane, to Allah ya kunyata su. Gani na warke gadagau, ƙarfi nake ji kamar yaro ɗan shekara 20. Dan gwari ma nake jira dan gona za mu tafi.
Alhamdulillahi baba, a ina aka samu waraka haka cikin sauƙi?
Na samu waraka ne tunda na fara amfani da maganin Almadina Islamic Healthcare Pharmacy Jaji.
Almadina Islamic Healthcare Pharmacy.
Almadina Islamic Healthcare Pharmacy.
Almadina Islamic Healthcare Pharmacy.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A matsayina na ciyaman na cibiyar warkar da al'umma al-Islamic Healthcare Pharmacy, ta tanaji magunguna daban-daban wa'inda suke matsalolin da suke damun al'umma a yanzu.
Kamar abin da ya shafi irin sanyi,
HIV, diabetes,
ciwon koda, paralyze,
malaria, typhoid, ciwon hawan jini, ciwon siga da sikila da paralyze da HIV, duk mun tanaji magungunan su kala-kala. Insha Allah rabbi, duk in kuka zo za mu gwada ku, sannan ba ku magani, mu dora ku akan ka'idojin magungunan da za mu ba ku ko muka ba ku. In Allah ya da za a samu mafita akan shi.
Wai ko kun san Tahir Fagge a samu wakili Abdul M Sharif?
Almadina Islamic Healthcare Pharmacy shine maganin da muka sha aka samu zaman lafiya.
Kamar dai ni ɗin nan, ni shaida ne dan na sha na ji daɗi.
Almadina Islamic Healthcare Pharmacy, a nan muke samun magungunan da nake ƙaurace ma cututtukan zamanin nan.
Wanda yake neman mu yana so ya same mu, kamar magungunan da muka gaya muku yanzu daban-daban. To in kana so ka zo inda muke, mun tanaji abubuwa daban-daban. Ga namban wayan mu anan, 08031532399. Cibiya na Almadina Islamic Healthcare Pharmacy tana nan kusa da bakin kasuwan Jaji, kusa da babban masallaci. Insha Allah za ku same mu a wannan gurin, kuma ko da wani lokaci kuka kira mu, ba ma fushi, ba mu damuwa.
Almadina Islamic Healthcare sun tanaji maganinsa.
Kuma suna da ƙwararrun masana magunguna wanda duniya ta yadda da su. Sannan sun tanaji dukkanin injina na zamani wanda za a bincika jikin ɗan adam a gano cutar da ta dame sa a magance masa.
Kike? Nasa, abin da yasa na kira ka zuwa nan wurin. Ina son mu yi wani magana ne mai muhimmanci akan maganan ɓatan Amina. Saboda ka san mutumin ka yana da kishi sosai na kai magana akan Amina. Shi yasa.
Nasu kenan ya zo ya same ka ya ma maganan nan kenan.
Wannan gaskiya ne. Amma abin da nake so da kai, ina so gaya min gaskiya akan maganan ɓatan yarinyar nan kuma da zargin yaron nan da ake, gaskiya ne?
Gaskiya wannan maganan ba gaskiya bane. Domin ni ya fara samu da wannan maganar, na ki bashi goyon baya saboda ni na san menene tsakaninsu da wannan yaron. To, akwai wani magana guda biyu tsakanin shi da shi Tasiu Sele.
Ok, za ka faɗa min abin da ke tsakaninsu?
Me zai hana kuwa, Oga Gaiso? Domin akwai ranar da muka haɗu, yaron yana so su yi hoto da shi da Nas, shi kuma Nas ya ɗauki kafansa ya ture shi.
Ɗaukaka irin naka nake nema, don Allah ka taimaka min.
Ni na ruwana.
Ka taimaka min tun da ƙauye na zo. Ni
har abada ba za ka zaɓi ɗauka irin.
Gaskiya ni kaina ban ji daɗin abin da yawa yaron ba, domin yaron ya ce dan ya ce yana son ya samu ɗaukaka irin tasa, shi yasa ya masa irin wannan abu. Abu na biyu, a lokacin da yaron ya saki waƙansa na Ka Zama Sele, Amina ta ji waƙan sai ta ce tana so a nemo mata wannan yaron. Ko a lokacin a wannan wajen ma ya nuna bai ji daɗi ba.
Kai! Amma kowaye waƙan nan gaskiya waƙan nan ta yi daɗi.
A waye wannan mawaƙin da bamu san shi ba?
Wani ne ya tura mun saƙon waƙa yanzu nan wai ka zama shi. Amma da jin title ɗin nan bakon mawaƙi ne.
Ko ma waye shi ya iya saboda ya shigo harkar industry da kafar dama. Ya kamata ko ma wane ne shi a neme shi don ina so in yi waƙa da shi.
To shi kenan kawai daga nan mutum ko sai sake bidiyo da shi.
Ni dai wannan aikin ku na ba mawa. Dan Allah ku nemo min shi.
Daga ƙarshe dai Amina da kanta ta ce to tunda ba za mu nemo mata yaron nan ba, to za ta nemo shi da kanta. Wannan dalilin shine yasa Nasa ya ƙara tsanar yaron nan.
Yanzu akan haka yake neman ya jefa yaran mutane a masifa?
Me ya faru?
Ya faɗa 'yan sanda. Saboda akan yana zargin shi akan ɓatan yarinyar nan.
What?
Ya aka yi lafiya kuma na ka fito nan ka saka?
Kamar yadda ka gani mana. Ai ka fi kowa sanin abin da yake faruwa.
Kamar ya? Ta ya aka yi na fi kowa sani?
Ok, to abin da kai yaron nan tasu sai dai ka kyauta kenan?
Wai dama akan yaran nan ne ka zo kana taɓa ɓata rai ko salama babu? Kai ni fa baraka jin gama. Ba zan taɓa bari yaran nan yare na ba. Bayan da za a in ga yaro ƙarami ya zo yana so ya haɗa kafaɗa da ni, ba ta kamar birki ba.
Ok, haka kuma ka ce? To wallahi tallahi ina so ka sani wannan ba halinka ba ne ba, domin ka canza hali. Wannan iya abin da zan iya gaya maka kenan.
Na rantsi da Allah, wallahi ban da kai ne. Da shi na sassaɓa maka mani. Akan wannan yaro za ka zo ka gaya magana, ka kula fa.
Ok, haka ce ma dan ni ne?
Eh.
To me zai hana yanzu ma ka sassaɓa min kamar ni? Out.
Ba da umarni daga matashin director Jibril Alaikum.
Su waye waɗannan suka cutar da ni?
Baki da kowa a garin, ki san inda zaki ba. Da a yana kike a
Bayan iyayena sun rasu, na kama gidan haya. Ina zaune. Bayan kuɗin hayan sun ƙare, sai suka kore ni. Shine fa wannan abin da ya faru da ni ya same ni.
Za ki iya gane wanda ya saka miki wannan abu?
A'a.
Shit.
Mutane za su iya zargin Hajiya Finat saboda irin alaƙar da ke tsakaninsu.
Ai a yanzu haka ma maganar da ake yi kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai lauje cikin naɗi a wannan al'amari.
Ka zama sele.
Babu wani abokin faɗa ko makamancin haka?
Ba ta da wasu ƙawaye. Ni ce ta ɗauka tamkar ƙawarta.
Bacewar mutum sai ka ce bacewar kaza.
Samarin ta fa.
A je a bincika.
Ba mu da tabbacin tana can ko ba ta can.
Tana na a gidan.
Da aka yi ka san haka?
Haka ne man Hajiya.
Kowa ya kwantar da hankalinsa. Ni nan na san wanda ya sace
Shi kuma wannan ɗin wane ne?
Ɗan sandan mararen kaya.
Ɗan sanda?
Sadiq Salis Production.
To a yau zan ga uban da zai hana ci kwal uban tasu a garin nan.
Ya ɗauki min yarinya ya tafi da ita binni.
A fasha ya kamata ka tsaya a yi magana.
Wai ya zama sele, ɗaukaka ba a banza ake samu.
Sai ya fito min da yarinya na fa ba zan yadda ba.
Tana fa a kwance yake yana bacci. Allah ya la'anci mai tada shi.
Ni ba wannan maganar wallahi.
Jinya da nake fama da ita tana da nasaba da soyayyar Dr. Harris.
What? Dr. Harris ɗin?
Akwai abubuwan da nake buƙata: sallaya da carbi da hijabi.
Na san carbi, na san hijabi, ban san menene sallaya ba.
Dole ta bar gidan nan.
Duk wanda rai zai daɗi baran mai shi ne.
Ba haka musulmi suke ba fa.
Eh mum, gaskiya ne, daman ni na so.
Dole mun shiru, da ke nake magana ko da shi nake magana?
Tattara kayan ki zo ki bar gidan nan, in ba haka ba sai na yanka ki.
Kana nufin ka fifita ta a kaina?
Alhamdulillah, na cika burina.
A lokacin da nake bincike na yi karo da sunan wani.
Waye shi?
Dan ƙaryar ɗaukaka wa shi ta suse.
Faruwa na a cikin wannan al'amari.
Shi yasa yarinya.
Sele?
Sele?
A ina zan gan shi?